Assalamu alaikum. So gaskiya ni zan iya cewa in kuna neman wanda ya fara business da ₦0, to idan kuka same ni, kun samu mutum ɗaya. So na fara business ina da ₦0, wanda wasu ke ganin kamar is impossible a ce ka fara business ba ko sisi. Ta yaya ne na fara? Ina da waya, ina da laptop, na iya design, graphic design, domin lokacin da na gama secondary school 1999, I was enrolled in Intersystem. Na san kwamfuta, sannan na iya sauransu. So abinda na tsaya ne tunani shine ina aiki a primary school. Kawai rana ɗaya kawai sai na ga, kai, let me quit. Kawai sai na ce kawai na haƙura da aikin nan, na bari. Kowa, why? Me yasa zaka bar aiki? Kana aiki, wani ka samu? Na ce a'a. Me yasa? Na ce kawai na haƙura, na bari, na daina, saboda na hau na hanga, na hango ba zan samu ba kuɗi a aiki. Kawai lokaci ɗaya na zo na flyer, na sa, ina signboard, ina billboard, ina printing, ina bulk SMS, ina creating website da dai sauransu. So kafin wannan akwai uncle dina yana da school. Sai na je na gaya mishi waɗannan abubuwan, sai bani na yi printing mishi memo na wannan school din. A ciki sai na samu profit na 10,000 naira. This is the starting point. Wannan 10,000 naira din ita na ɗauka na je na yi printing flyer dina. Na zo kawai ina bi kwararo kwararo a ƙasa ko ina, ina bi ina tallata cewa ina kaza, ina kaza, ina kaza. Wasu su ce min kaza, wasu su dariya, wasu su waye. Kawai ni I have my target, I have my ambition, because attention kake bukata kai making komai da komai. Gwamna attention yake nema ya zama gwamna. Kana neman attention ka sai da wannan wayar, kana neman attention ka sai da duk abin da kake so, kana neman attention. Kowa a duniya, duk abin da kuka ya tafi, kowa attention yake nema. Kai ko saurayi ne ya ga budurwa yana so, attention ɗin ta yake so, domin me? Ya samu ya shigar da wannan ɗinsa. So idan ka samu attention, ya nuna attention economy. Idan ka samu attention na mutane, attention aka ce is equals to oxygen. Muhimmancinsa ta yadda za ka kai approaching mutum, kai advertising din me kake sayarwa, shi kansa wannan abu ne da zai sa a yi patronizing din product ɗinka. Idan ka zo wani sakokoko ba wani, akwai wanda na yi mishi aiki, NNPC ne na yi mishi aiki, bai san da ba, ban san shi ba. Kawai suna zaune, na je na bashi, na yi mai talla cewa muna kaza, muna kaza, muna kaza. Sai bayan shekaru wajen 5 sai ke cewa, ka san me yasa ma na baka aiki ba? Kawai confidence ɗinka, yadda ka zo ka same mu, baka san mu ba, kai waye ba, ka zo ka nemi aiki. Na yi mishi aiki na millions of naira. So idan ka sa a ranka za ka iya, it's not a one day work. Ba za ka ce za ka faɗa yanzu wai ka samu yanzu ba. Dole idan ka fara, you have a target. Tun ana ma dariya, wata ran kai zaka zo kana yi musu wannan wanda suke ma dariya, kai ma kana rama, kana musu dariya. So idan kana da attention na mutane, kana da attention na komai. Kuma sannan yanzu ga social media, ga sauransu. So abin da za ka yi wannan ɗinka ta magana da aka yi na banki, dole sai ka yi rijista. Muna da rijista. Zan ba ku wani simple example da FMK. FMK mu muke mata aiki na signboard tun daga branches ɗinta da ta gama magana da su. Ta kira ni a waya, ban san ina ta samu namba na ba. Ta kira ni ya kai sau uku, sau huɗu, wallahi ban yi responding ba. Sai ta gaya min je duba mata aiki, sai in manta. Kawai ran nan sai ta ce, dan Allah, dan Allah, ni a zo a yi min aikin nan mana. Na ce insha Allah hajiya zan zo. Na je na ga aikin ta, na bata quotation. Da daddare na rubuta mata quotation almost over wajen 700,000. Kan safiya na ga alert complete kuɗin nan. Me yasa? Saboda ta samu trust akan cewa ni zan iya mata wannan aikin, domin mai ta bi ni ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba, cewa in zo in yi mata, ina mantawa. Amma lokaci guda ɗaya na tura mata quotation, ta turo kuɗin complete ba tare da ta rage kuɗi ba. A yanzu aikin da take muna mata aiki na kusan 3 million a wannan shagonta. So M2 Paramount, wannan shine kamfanin da muke aikin signboard. A yanzu idan na gaya muku, muna da clients da yawa. AYM Shafa da ku gani duk a Kano mu muka yi su. AA Rano muna yi musu aiki, NNPC da dai sauransu da yawa. Me yasa? Mu sometimes abin da muka yi lacking shine perfection. Sometimes zan zo in ce zan yi abu, amma kawai in naga kawai fashi za su karɓa, is okay kawai, ba sai idan ka tsaya ka inganta abinka, ka gyara shi, ka tsaye da shi. Domin dama cewa duk business da zaka fara, you have to have passion on that business, saboda ba za ka ga wahalarsa ba. Amma idan baka da passion, kawai kuɗi kake nema, gajiya zaka gaji.
So ka zama da cewa, wait, wait, ka zama da cewa ka samu perfection. Yanzu idan yau ɗinki kike, kina jera stone, ki jera shi exactly yanda yake, ya bi ko ina. Nan gaba idan wani ya gani zai ce, "Kai, waye wannan aikin?" Zai samu wannan trust din, kai building brand ɗinka. So idan za mu yi amfani da babban ɗinki kake yi, ka tabbatar ka tafi da shi straight. Kar ka ce, "Kai, duk yadda ne musu za su karɓa." Eh, customer sometimes wani kai mai shi bai san ba shi da wani zaɓi, komai ka bashi kawai zai iya karɓa. Amma me wani zai iya gani. Kuma sannan za ka iya yin wani abin da ka girki kike yi, kina da restaurant, gishiri yayi yawa, sai ka ce, "Kai, a basu za su ci." Canza wannan abin. Na sha yin aiki in kashe kuɗi, in na tashi na ga bai min ba, in canza shi complete, ko da ban ci riba ba. Amma at the end me mutane sun yi trusting brand din kuma suna patronizing. Sannan idan za ka yi marketing, ya zama da cewa marketing is very important, domin me ka zama ka yi appearing yadda za ka yi ja attention din mutane. Sometimes muna liking wani abu, za ka kana marketing ka yi shigar da bata dace ba, ko kana wani abin nan. So zan ba ku da Allah dan misali kaɗan. Akwai wanda muka je tare da shi, shi ma aiki yake yi, ya je dukun dukun haka, wai shi ma'aikaci kaza da kaza. Korarsa ya ce, "Da Allah gashi kawai ku bashi 50,000 ya koma." Me yasa? Saboda sometimes ka je kana kanshi, kana kafin looking corporate, shi kansa za ka samu dama ka ja attention din mutum, ku yi magana da shi, kuma sannan ya fahimci me kake, wani sako kake kawo mishi. Amma idan kai wannan fa, sai daga baya ke faɗa, "Kai, wannan ga iya ka turo min mutum mai tsafta kaza da kaza da kaza." Tsafta tana da amfani. Akwai wanda ya zo min marketing, wallahi da ya shigo office ina ban ba na so ya ƙara minti 2, saboda yanda kun san dai abin da. So idan kai looking good, sannan ka inganta abinka, mutane za su zo su neme ka. Kuma sannan mu riki social media. This is the remote control of our lives. Duk abin da za mu yanzu, social media, waya tana da is very important, tana playing vital role a business mu. So saboda haka ba lokaci, ina da abubuwan da yawa faɗa da yawa, amma duk mun gaji ga yunwa ga kuma abin nan, lokaci haƙuri da sauransu.
To, sun ce ba sa jin yunwa. Ba su A bangaren yunwa ba.
To, ni ina ji.
Yawa. Yes, that's what I'm trying to tell him, but like he still, you did not answer the question. To, za ka dawo daga inda ka tafi. The question is, tambayar ita ce, ya alakar ka a matsayinka na ɗan kasuwa take da bankuna?
So,
kuma yawa shawara za ka ba wa masu tasowa don su fahimci yaya za su tunkari bankuna a bunƙasa sana'o'in?
So ai yanzu ma dole sai da banki, saboda we are in a cashless policy. Ba idan ka ga kana amfani da cash don ƙaramin business da kai da bai wuce 10,000, 15,000 ba. Duk abin da ya wuce 20,000, ko yanzu zama na da na yi transfer 2,000, 3,000, 4,000 sun fi zauna, sai in yi sati ba kuɗi a aljihuna. Amma mai transfer, saboda kawai kana tunanin kawai akwai efficiency, zaka transfer. M2 Paramount, ban gaya muku ba, M2 Paramount ya haifi Quick Creative, wanda real estate ne kamfani, ya haifi kuma A Adam M2, wanda shi kuma M2 Media ne. So muna da account a Jaiz, muna da shi a Zenith Bank, muna da shi a GT Bank. Kuɗin da zaka samu na business shine zaka buɗe da corporate account, kamar yadda aka faɗa daga baya. Ya zama da cewa wannan kuɗin ba naka bane ba, kuɗin kamfani ne. Ya zama da cewa kai ma kanka kayi wa kanka albashi, salary kake ɗauka a matsayinka na CEO. Kar ka je kawai kai CEO ne, duk kuɗin da suka shigo kawai za ka yi facaka da shi, ka kashe yadda ranka yake so. A'a, you have to be accounted for wannan kuɗin. Ya zama da cewa
Have you taken facility from a bank?
No, ni ban taba karɓar wani kuɗi ko access loan. Duk wani abu da na yi da kuɗi na nake yi. Ban taba karɓar bashi a banki ba. Yauwa, dalilin da yasa ban karɓi bashi a banki ba, saboda akwai limitin da nake so in kai. Yanzu na karɓi kuɗi a banki, ba abin da zan yi da su, because business na da nake running, alhamdulillah, yana yi min abin da nake so. So akwai limitin da zai kai zan karɓi bashi a banki. Kuma akwai restriction na addini da sauransu wanda yake daɗa wannan yi mana ya mana muka samu constraint na karɓar loan, domin cewa wasu malaman za su ce a karɓi interest, wasu a za su ce kaza da kaza da kaza. So har yanzu ni zuciyata ba ta gama aminta da cewa in je in karɓi loan ba.
Aminta da
After that kuma wannan shi kansa interest rate din, ina kyashin in karɓi wannan kuɗin kuma in zo ina ta tunanin ya interest rate da sauransu da waye waye waye. So shi yasa gaskiya ban taɓa karɓar loan a banki ba.
Thank you very much.
To, a gurguje, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da duka panels ɗinmu. Idan ya zama da kana sana'a kuma kana son ka karbi loan a kowane banki, ka je kai bincike akan meye tsare-tsaren su, ta yaya ma za ka yi accessing kuɗin da suke ba wa masu ƙananan sana'o'i, yaya za a yi ka biya. Idan kana son ka karɓa ɗin, menene documents ɗin da suke bukata kafin ka kai ga gabar ma da za ka nemi kuɗin, ko kuma su kai ga gabar da za su baka. And abu guda ɗaya na so mi maganan nan, amma saboda mun cinye time ɗin, na so bankuna.